Barkanku da kallon tashar mu ta Koyi da Kanka a wannan lokaci. A yau ina tafiyar muku da yadda ake haɗa irin wannan hanya mai tangarɗa, wato abin da ake kira maze a turance, domin yin wasa da abokanai a gida, wato yadda za ka haɗa naka da kanka ba tare da ka samo shi daga wani guri ba ko ka siya. To shi dai wannan abu mun yi amfani da abubuwa da dama wajen haɗa shi. Akwai abubuwan zuƙa, wato abin zuƙa ga su nan launi kala daban-daban. Sannan mun yi amfani da kwali, ga shi nan mai ɗan faɗi ne, yana ɗan faɗi. Za a iya amfani da wanda ya fi wannan ƙanƙanta ko kuma wanda ya fi wannan girma, duk ba wani abu bane ba. Sannan akwai almakashi. Sannan mun yi amfani da ruwan gam da kuma ɗan alƙalami, biro ne wanda muka yi amfani da shi wajen sai mun fara zana abin tukunna kafin mu yi amfani da abin zuƙanmu mu bi ta kai. To ga nawa yanda na zana shi kamar yadda kuke gani, za ku iya kwafan shi yanda yake haka ko kuma ku samo naku ku zana yanda kuke so, ba lallai sai irin wannan ba. To amma ni dai da wannan zan yi amfani a yau. To a kan shi wannan zanen ne za mu shafa ruwan gam, sannan sai mu bi kan ruwan gam ɗin nan da abin zuƙanmu. To ga shi nan muna shafa ruwan gam ɗin akan layin, sannan sai mu ɗora abin zuƙan daidai yadda muke so. Idan ya yi tsawo da yawa shine sai za a yi amfani da wannan almakashin sai a yanke shi. Kamar yadda kuke gani, za mu yi amfani da almakashin nan sosai, saboda duk inda ya yi tsawo da yawa ko kuma ake buƙatar a yanka sai a yanke shi. Kamar yadda kuke gani, ba shafa gam ɗin ake yi a bari ba, da an shafa sai a ɗora abin zuƙan a kai, saboda idan ya bushe da yawa ba zai yi danƙo ba. Ga shi nan dai abin zuƙan mu launi kala daban-daban, akwai ja, akwai kore, akwai ruwan hoda, akwai kuma blue, wanda ya matuƙar ƙara wa abin armashi sosai. To ga shi nan dai abinmu har ya kammalu kamar yadda kuke gani, ga shi nan ya fito ya yi kyau sosai. Abu na gaba shine zan gwada muku yadda ake wasa da wannan abu, da wannan ƴar ƙwallon da kuke gani. To ga shi nan yanzu ga daga inda ya fara nan, za mu yi ƙoƙarin mu dawo da shi farko mu gani. To ƙwallon da ya ɗan yi yana ɗan tangarɗa. To ga shi nan dai da alama muna kan hanya. To ga shi nan ya kai, ya zo farko, wanda mun yi daidai kenan. Za ku ga cewa wani hanya mai tangarɗa yana da matuƙar tangarɗa sosai, da kafin a iya fito da wannan ƙwallo sai an sha wahala sosai, wanda shine manufar wasan ma gaba ɗaya, saboda a wasa ƙwaƙwalwa. To da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, sai ku biyo mu a wannan tasha. Amma kafin nan, ku yaɗa wannan bidiyo ga 'yan uwanku da abokan Arziki, sannan ku jinjina mana a ƙasa, ku ɗan yi tsokaci, sannan ku yi tambayoyin da kuke so. Mun gode kuma sai anjima.